Ciyar da miskinai ta'awun ne. Manzo Allah bai da sahabbai ba su taimaka masa? Shi da Nabi Isa ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni wajen ɗauka addinin Allah? Qala al-hawariyun, su sahabban sanan take suka ce nahnu ansarullah, mu da mu taimaka ma addinin Allah. Don Allah, don Allah, wannan aya da wannan zance menene alakansa da neman taimako idan ka shiga musiba? In ka shiga musiba, me alaƙar wurin aya da wannan? To amma da ke shi ɗibgegge ne, wawa ne, sai ya kawo to yana kan hujja ne, ai Annabi Musa ma ya nemi taimakon sahabbansa, kai kuma idan suka ce baka son taimakon manzon Allah. To in ba dan wawa ba ne bai sauraro na, ai lokacin Malam Sagiru ma yana nan, wanda misali na buga, ai ba ma manzon Allah ba, aka ce hatta kafiri akwai inda ya halatta ka nemi taimakon sa, kowa ma akwai lokacin da ya halatta ka nemi taimakon sa, ba shi muke magana ba. Har na ce Malam Sagiru, taimaken da ₦10, taimaken da ₦1000, taimaken da motarka, taimaken da mashin ɗinka, ba na ran littafinka.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Fastaghasahu alladhi
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من فوكزه موسى.
aduwwi Faqada alai.
فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان. إنه عدو مضل مبين.
To kaji irin wannan taimakon hatta a addinan da suka wuce, annabawan suka wuce, ya halatta naturally, ɗabi'atan ya halatta. Allah ya ba mu kisa Annabi Musa a Masar, ya shiga garin Masar yana yawo, sai sa mutane biyu yaktatilani suna fada, hadha min shi'atihi wa hadha min adu. Mutane biyu ne suke fada, ɗaya ɗan ƙabilan Kibtawa ne, ƙabilan Fir'auna, ɗaya kuma ɗan ƙabilan wane ne? Annabi Musa, Banu Isra'ila, Yahudawa. Suna cikin fada, shi ɗan ƙabilan Annabi Musa bai Yahude kenan, sai nemi agajin Annabi Musa akan wannan Bakibte. Annabi Musa sai taimaka masa, yana taimaka masa wajen raba ne ka Annabi Musa da dai dan sunkuci wancan Bakibte sai mutu, sai mutu. Faqada alai, kawai ya faɗi macece. To nan kenan kaga Annabi Musa ya taimaka ma wannan mutum da aka zo a nuna masa mai kenan fin ƙarfi. To yanzu kai ma yanzu wani yanzu na so ya maka fin ƙarfi, ko a dukiyanka, ko a matarka, ko a gidanka, ko a kankanka, ya halatta ka yi kuya a zo a taimaka maka. Wani ba sai annabi ba, kuwa waye neman taimako irin wannan na ɗabi'a na ce ba sai annabi ba, ba kuma shine maudu'in mu ba, ba shine topic ɗin mu ba, ba shine kanun labaran mu ba. Mu maganar da muke yanzu, in na zo faɗuwa ko a mota ko a mashin, waye zan kira ya hana ni faɗuwa? Allah. Amma 'yan Tijjaniya ba su gane wannan ba.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون له.
Amma kun sani sun fi tsokano tsuliyar dodo. Ka san ni na yi magana kana so banni kawai ka bani ya ta wuce. A yanzu sun tsokano, wallahi na kware musu uwa tsuliyar su a kasuwa, kowa sai ya gane ba san addini ba. Ana ce muka kullum mun taɓa wannan matsala, wala ku kuka jawo. Da kun ruba ma kanku asiri kun yi shiru da ya wuce. Amma wallahi yanzu kan ce maka wallahi kullum suna taɓa wannan matsala. Allah yana taɓa ta
له دعوة الحق.
Kullum.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء.
Ku je da ake ta ruwan ayoyi don Allah.
يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ka ji fa kiran wani wadda ba Allah ba, Allah ce wa ma du'aul kafirina illa fi kiran da su wuce wani wadda ba Allah ba, A cikin bata ne. Allah ya kira su kafirai saboda kiran wani wadda ba Allah ba. Bayan Allah ya yi bayani, ya yi bayani, ce duk wadda kuke kira wadda ba Allah ba, ba za su iya amsa musu ba, ba za su iya amsa muku ba. In kuma kana ganin za su iya amsa maka, ga wani misali: kamar mutum ya ɗauki ruwa a hannunsa, ya miƙe hannunsa, ya ce, "Ruwan shigo in sha, zo bakina in sha." Gashi ba ruwan yana hana ruwa shiga bakina in sha. Don Allah har abada ruwa ne zai shiga bakina? To wai wadda kake roƙa wadda ba Allah ba, ba dai taɓa amsa maka ba ka samu wani abu da kake nema ba. Yanzu misali dai da ba da misali, a ce ba wani kofi ne da na baku misali. Kai, ba wannan wani kofi. Kai, ban hulan nan, ban hulan nan, ban hulan nan, ba ni ita, ba ni ita. Sai na yi haka, ga ruwa a ciki ko? Sai na ajiye haka, sai ce, "Ruwa ta so ka shiga baki na in sha, ruwa ta so ka shiga baki." Don Allah, in na shekara 1000, shekara miliyon da ya zo shiga, in ce sai dai hannu na gaji. To wai ji Allah, wanda yake roƙon wani wadda ba Allah ba shine kwatankwacin sa. Yadda ruwan nan ba zai zo shiga baki na ba, haka yadda kake roƙon wani har abada ba zai iya baka abin da kake so ba, zai iya kawo maka ba, ba zai iya tsamo maka ba, ba zai iya fitar da kai a fitinan ba. Yadda dai kaga ruwan nan gashi dai na cika shi, akwai ina so ya zo ya shiga baki na sha, har abada ba zai zo ba. To wai in ka roƙi wani ma har abada ba zai iya maka. Duk ishirin sai dai ishirin ta kashe ni. Yan Tijjaniya, ba ku san addini ba, ba ku san tauhidi ba, sai za mun kira ku mushrikai, kar ku ji mamaki. Wallahi ba san Allah ba, wallahi ba san Allah ba. Kuma kun tona asirin ku yanzu. Yanzu an yara ma sun gano ku. Wallahi yara ma sun gane cewa ku ba ku san ma addini ba, ba ku san ma wa kuke, Allah da kuke bauta masa ma ba ku san shi ba, balle ku bashi matsayinsa. Wa ma qadarullaha haqqa qadri. Wallahi wa ma qadarullaha haqqa qadri, ba san Allah ba. Saboda haka yanzu da mu kware tsuliyarku, kowa sai ya gan ku, da jahilai da masu ilimi da duk sai sun gan ku. Kuma wallahi wannan aqidar tawa, aqidar tamu, wallahi ba da mu daina faɗanta ba. In mun shiga musiba ba ma son taimakon manzon Allah. Taimakon wa muke so? Allah. Allah shi kadai. Duk abin da za ka yi, ka ma yi latti, abin da za ka yi, ka ma makara. Wala duk abin da ka ɗauka ka makara, tunda na faɗa na sake na faɗa, na faɗa na sake na faɗa, to ai ka makara. Ya kamata dan faɗa sau ɗaya ka kashe ni. To amma ka makara ai. Kuma yanzu har wai gwamnati kake nema ta shigo, to ta yi maka me? Ina ruwan gwamnati ma da addini? Ta ma san shi ne?
قل لن يصيبنا، قل لن
Abin da suka sani shine siyasa, ita siyasa ma ta dame su. Ko ba ta dame su ba?
على الله توكلنا، على الله توكلنا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Malam, wannan aya ta tawakkali ne, mun dogara ga Allah babu ja. Ja mana ayin da Allah ke cewa wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين
Kun ji ko? Wan nabiyina, kun ji?
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
To ita ma wannan aya mun ƙara ta ta huɗu, ita ma za mu riƙa jawo ta kullum. Maimaita ta, maimaita ta, wala ya'murukum.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce, wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce afafau, kaji atattau. Wala ya'murukum, ba da Allah ba dai umurce ku ba. Wala menene? Wala ya'murukum, Allah ba dai umurce ku ba, ba da umurce ku ba an tattakhizul mala'ikata, ku riki mala'iku. Kun san mala'iku da girman su ko? Wan nabiyina, da annabawa, arbaban. To yawwa, nan ne ma me arbaban? Bari mu ji me fahimta ku, me arbaban? Allah ce ba da ku riƙe su arbaban ba. Me arbaban? Kuna roƙon su, kuna kai kuka gare su, kuna bautan su, ko ba shi ba ne? Wallahi bayan wannan ba wata fasara. An tattakhizul mala'ikata wan nabiyina, kuma kaga mala'ika sai aka kawo shi jam'i, kaga duk sun shiga. Wan nabiyina aka kawo shi jam'i, duk sun shiga.
Ba ɗaya ba, dukkan annaba sun shiga, duk mala'iku shiga. Allah ya ce kar ku riƙe su iyayen gida, kuna kai kukanku zuwa gare su, kuna kai damuwanku zuwa gare su, kuna bauta musu. Allah ce a ya amurukum bil kufur, kuna jin Allah zai umarce ku da yin kafurci ba da in antum musu, bayan kun zama musulmi kun mika wuya ga Allah shi kadai. To kaji, amma yan Tijaniya ba san da wannan aya ba, su ko sun santa ba su fahimce ta ba. Su a wurin sa roƙi annabawa, kai ba annabawa ma ba, su shehunan su ma suna roƙon sa. Kai duk wani haukan ma da suke kan shehunan su, wala ba kan manzon Allah ba ne, ba ma kan manzon Allah ba ne. Kawai suna yaudaran mutane kawai suke, ba kan manzon Allah ba ne. Sau nawa aka zagi manzon Allah ba su yi komai ba? Kai in ka ji an zagi manzon Allah ma hankali ya tashi, wala Ahlus sunna ne su ne. Duk cin mutunci da ake kai su ba ma masu cin mutuncin manzon Allah, su waye ne maka ne sun waye ya ce in manzo Allah ya fito za mu take kansa? A cikin su aka samu Abdul Inyas, bawan Inyas, ba shi ba da haka ba ne? A'a. Waye gashi nan ku hau Facebook, waye ya ce idan kana gaban shehinka, in manzon Allah ya zo ka bar shehinka ka kama manzon Allah, to a ranar an kore ka a hadara? Su wa suka faɗi wannan? Marasa kunyan banza, mujrimai, mushrikan banza. Kuna ku zo ku ce wa mutane abin nan. Akwai da wulaƙanta manzon Allah irin ku har kuna da bakin magana? Mu da iya rayuwar mu kare manzon Allah da kare sunnarsa, iya rayuwar mu. Ko Ibn Taymiyyah muke karewa? Ina ruwan mu da shi? Ko Abdullah muke karewa? Ina ruwan mu da shi? A'a, mu ba da tashin mu da zaman mu da baccin mu manzo Allah muke karewa, a bi sunnansa, a bi sunnansa, a ba shi haƙƙinsa, a daina bin shehunai, Allah ma a ba shi haƙƙinsa, a raba shi kuma wai wannan sura cewa wai an zagi annabi, wai an walakanta shi. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da shehin ku ya kare ya ƙwace wa manzon Allah kujera ma a ran lahira. A gashi a littafin ku rubuce cewa ran tashin kiyama da asa wa Shehu Tijjani kujera ta zinare, ana cewa haza imamukum wa haza mumiddukum, ga shugaban ku a duniya, ga mai taimakon ku, ga kaza. A lokacin manzon Allah ina kujerar manzon Allah ba kwale aka biyo Shehu Tijjani. Dan ba ku da kunya ku da ku zo ga mana mu da muka san wannan ko. Shehu Tijjani ya ce duk wani wali tun daga Annabi Adam ila yawmin kiyama ya take shi da kafarsa. Duk wani wali, Abubakar ba wali ba ne, Umar ba wali ba ne, Usman ba wali ba ne, duk sabon manzon ba ne, to Shehu Tijjani ya take su. Ku da kuke da wani a littafin ku marasa kunya, yanzu ku da ku ce wani ga ya walakanta manzon Allah, sai ya ci kar a nemi taimakon sa. Sai je suna kawo, dubi ka san wani abu da suke, sai je su kawo ayoyin ceto. An je wajen Annabi Adam ce ba zai iya ba, je Nuhu ba zai iya ba, wane ne ba zai iya ba, wane ne ba zai iya ba. In aka zo jama'a sai ce nasa ne, ya ce to kaga alahira ma ana neman taimakon manzon Allah. Oh, inna lillahi. Yanzu don Allah sun ma san akan me ake tattaunawa? Maganar ceto ake yi, maganar lahira ake yi, ko maganar duniya? Don Allah, maganar nan duniya ne in musiba ta same ka muke yi, ko a maganar lahira? Yanzu don Allah, ko ɗan ƙaramin yaro marar ilimi ba zai iya fahimtar matsalar nan ba, amma ga mutum da rawaninsa amma jaki ne, ga rawani amma jaki ne, ga rawani ƙato amma jaki ne. Ula'ika, Allah ce kai, walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum menene a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Ga mutum da rawani amma jaki ne. Muna maganan duniya, in musiba ta same ni, hatsarin mota ko mashin ko gobara ko zan faɗi, na ce ba na son taimakon manzo Allah, na Allah nake so. Kuma ka je ka ɗauko maganar ceto ran tashin kiyama, a lokacin da ma duk aiki ma ya riga ya kare, an bar duniyar ma, kuma ka je ka kawo ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na rasa wani mutane ne muke tattauna da su ne, wani mutane ne? Shin dabbobi ne ko mutane ne kan ne? Masu hankali ne ko jakuna ne? Ku bar layin doron abin da ake tattauna, ku je ku ɗauko wani abin da ba shi ake magana kai ba. Ceto kan wa yake shakkar manzo Allah da ya ceto? An ce Qur'ani ma zai ceto, azumi ma zai, akwai babin azumi ma zai ceto, zumunta, annabawa da su yi ceto, waliyai da su ceto, ko gane ba ne? Iyaye ma za su yi ceton ƴaƴansu, ko gane ba ne? Qur'ani ma zai ceto, Allah ma da kansa zai ceto. To a'a, kai, in aka ce maka mutum dan iska ne, bayan da zaka yi da shi, wala iskanci ne kawai, a iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai malam iskanci ne, a kai wannan kai, a malam iskanci ne, da Allah iskanci ne wannan, kai kai kai, a kai wala iskanci ne, a ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne.
Domin duk wata ga topic ɗin da ake zai je fita ga baki ɗaya ya je ɗauko wani abu, wala wani ɗan iska ne kawai, yana so ya rikitar ne, ya kawo rudu, ya kawo da hankalin mutane akan abin da ake kai. Wala wannan shine. Me ya kawo maganar ceto? Maganar ceto muke? Mun ce manzo Allah ba dai ceto ba? Kalmomin ma da zai faɗa a bashi ceton, ya ce ranar ne za a gaya masa. Sai sa Allah ya ce walillahi shafa'atu jami'an, duk ceto na Allah ne, ba mai ceto sai da izinin Allah. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Manzo Allah zai ceto amma ba zai ba sai an bashi izini. Haka duk wani mai ceto sai an bashi izini. Kuma shirin tashin kiyama ba maganar duniya ake ba. Mu maganar da muke yanzu a nan duniya ne. Shin in mota ta zo faɗuwa, wa za ka kira? Muka ce na taba kawai na ce mushrikan can tun kafin a haifi manzon Allah wala sun fi mushrikan yau masu sallah fahimtan Allah. Me Allah ya ce? Wa idza rakibu fil fulki, karanta mana. Fara daga farkon aya. Wa idza rakibu fil fulki.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Kun ga wanda Allah ya ba da labarin sunan mushrikai ne wanda tun kafin a haifi manzon Allah kafirai wala sun fi mushrikan yau masu sallah fahimtan waye Allah. Kun san dalili? Allah ce wa idza rakibu fil fulki, kafiran da mushrikan da in sun shiga jirgin ruwa, iskan teku ta taso to roƙonsa yana tangal tangal dai faɗi, da'awallaha mukhlisin, Allah kadai suke kira, sai su manta da dukkan allolinsu, su manta da dukkan gumakansu, sun yadda a lokacin ba mai tserar da su sai shi kadai. Amma falamma najahum ilal barri, sai Allah ya tsere da sun hau tudu sun tsira, idahum yushrikun, lokacin ne kuma suke koma zuwa ga shirkan su. To amma ɗan Tijjaniya yau ga hoton Inyasi a jikin motar, kuma in za ta faɗi yana shehu shehu, ya kai matsayin da zai kira Allah shi kaɗai, kamar da mushrikan da can suka kira Allah shi kaɗai. Ya kai wannan matsayin tunda ga mutuwa a gabansa, siterin mota ya ƙwace, ko ta shiga jeji, ko an zo za a buga kwalaidin gaba da gaba kilash, a lokacin da ya cewa shehu shehu har ya mutu da bakin shehu a bakinsa. Don Allah mu tambaye ku, da mushrikan wancan zamani da mushrikan yau masu dungure, wanne bi fahimtan Allah? Wa bi fahimtan Allah? Me yasa waɗancan suka fi wannan fahimtan Allah? Me yasa? Saboda sun san su in wuri yayi wuri sun san ba mai tseratarwa sai Allah shi kadai. Amma waɗannan su ko wuri yayi wuri wajen shehu ne suke komawa. The difference is clear. Ko bu gane ba ne wannan ne? In wurin yayi wuri masu wajen shehu ne suke komawa. A he gara mushrikan da can. Yan Tijjaniya kun ji kunya, kuma asirin ku ya toni, ba ku san Allah ba. Yanzu kun tsokano mu, kun farfado mu, kun zuba mana kaimi, kullum mai magana kan tauhidi. Abinda za ku yi duk ku je ku yi, kun ma makarama. Ko yau na mutu kasa ɗina suna yawo a duniya. Wasu ma kila sai na mutu ku ji su suna nan. Awa wallahi wasu ba sai bayan raina da ku ji su. Awa amma wallahi ba wani mushriki mai mummunan aƙida mu da zai mana barazana ko da gwamnati ko da jami'an tsaro ya rufe mana baki, wallahi babu, babu shi. In kaga bakin nan ya ruhu sai dai mun mutu kawai. Nan yana gaskiyar magana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mu karisa, mu karisa.
قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Shikenan, Allah ya tawakkala, mu ga Allah muka dogara. Duk abin da kai ka je kai kama makara baka yi ba, kai latti. Karanta mana aya ta 78 ɗin mu karisa ta, sai mu shiga suratul Nur. Lokaci yayi? Saura minti nawa? Saura minti nawa? A biyar. Karanta biyar. Eh, ba tambayo, ci gaba, karanta, karanta, ci gaba, ci gaba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
A ba ci ba cikin suratul mu'minuna ba ne? Ko ba mu shiga ba?
Okay, saura aya ɗaya mu shiga cikin suratul mu'minun kenan?
Aya ɗaya ne zamu.
A cikin suratul mu'minun ba? Yawwa, na shine ai na gani.
Can karatun da ne a baya. Man kana yarju liqa'a rabbih
Fali amal amalan salih.
Na ce wala yushriku fi hukmihi ahada. Na kuskure, wala yushrik bi ibadati
rabbi ahada. Yawwa, wa qul rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Idan muna neman gafara, wurin wa da mu nema? Wurin manzon Allah? In muna neman rahama, wurin wa da mu nema? Wurin manzon Allah? Wa may yaghfiru dhunuba illa Allah. Ba a neman gafarar manzon Allah. Kun ji? Ba a neman jin kai wajen manzon Allah. Wurin wa ake nema? Wa qul, aka ce manzon Allah, faɗi da bakinka, rabbi gifir, Allah ka yi mun gafara, warham, ka ji kaina, wa anta khairur rahimin, Allah kai ne fiye masu jin kai. Saboda haka nan da gafara da rahama ba mai yi sai Allah, ko ba a roƙon kowa sai Allah. Mu ba Kirista ba ne in ka yi laifi za ka je wajen fasto ko wani fada ya maka gafara. Mu addinin ba mai gafara sai Allah. An gane wannan? Wannan aya ta suratul mu'min mun gama da ita, tace ta ƙarshe, aya ta 118. Insha Allah gobe za mu ta cikin suratul nuri aya ta 1. An gane wannan? Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.